Farashin man dizil ya sauka a Najeriya yayin da matatan man Dangote ta soma siyar da dukkanin litanta akan Naira 1,225 a maimakon Naira 1,700 da ake siya a 'yan makonnin da suka gabata. Rahotannin sun bayyana cewa matatan man ta kamfanin Dangote ta fara fitar da man dizil ne ga 'yan kasuwannin cikin gida a ranar Laraba da ta gabata, inda ta siyar da akalla lita miliyan 1 ga kowane ɗan kasuwa mai rajista da ya samu dama daga kamfani a kan farashin Naira 1,225 zuwa Naira 1,300. Darajar Naira ta ƙaru a kasuwar canjin kuɗi ta hukuma, inda ake musayanta akan Naira 1,278.58 a kan kowace dala a ranar Talata. Bayanai daga dandalin kasuwancin FMDQ sun nuna cewa darajar Naira ta ƙaru da Naira 30.81 a kan kowane kashi 2.35 a cikin ɗari idan aka kwatanta da farashinta a ranar Alhamis 28 ga watan Mayu shekarar 2024, inda aka canza ta akan Naira 1,309.39 akan dukkan dala. Tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC, Malam Ali Chiroma, ya rasu a daren jiya Talata a asibitin koyarwa ta Jami'ar Maiduguri da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Wani ɗan uwan mamacin, wanda sakatare ne a ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ reshen jihar Borno, Ali Ibrahim Chiroma, ya sanar da rasuwarsa a wata sanarwa da ya fitar a daren jiya Talata. Ya bayyana cewa za a yi jana'izarsa a yau Laraba da ƙarfe 4 na yamma a gidan marigayin mai namba 7A daura da titin Galadima, kusa da asibitin Muhammadu Shuwa Memorial, Maiduguri. Wata kotu a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, ta umarci hukumomin mulkin sojin Nijar da su gaggauta sakin dangin hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum wanda ake tsare da su. Hukumomin mulkin sojin ƙasar sun kama dangin Bazoum ɗin ne tare da tsare su akan zargin suna da hannu a yunƙurin Bazoum ɗin na tserewa zuwa Najeriya daga inda shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahmani Tchiani ke tsare da shi. Kotun ta ce kama mutanen ba akan ƙa'ida ba, don haka a sake su nan take. Ta kuma sanya wa gwamnatin taron CFA miliyan 1 akan dukkan wuni ɗaya da za su sake yi a ɗaure. Hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya NFF ta kusa kammala aikin lalubo sabon kocin tawagar Super Eagles ta Najeriya, inda ba da daɗewa ba za ta fara zantawa da mutanen da suka aika takardar neman aikin. Rahotannin sun ce akalla manyan koci 115 ne ke neman mukamin, inda kuma Onagoal Nigeria ta yi rahoton cewa bayan tantancewanta a tsanaki, koci biyu ne daga ƙasar waje ne suka samu tsallakewa zuwa mataki na gaba. Mutanen su ne kocin Portugal Antonio Conceição da kuma tsohon mataimakin Pep Guardiola Dominic Torrent. Sai dai rahotannin ya nuna cewa Torrent shine a gaba da damar zamowa sabon kocin Najeriya.